Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau za mu yi bayani akan yadda masu sayan Nigerian Naira a P2P ana zarar musu kuɗi. Kamar misali, in za ka sayi Nigerian Naira, za ka saye ta akan 0.97. In kamar misali za ka sayi ta 20,000, to za ka kusan faɗi ₦600, za su kusan ɗebe maka ₦600, za su kama 19,400 kenan. To abin da zan baka shawara, ba nan ya kamata ka zo ka sayi Nigerian Naira ba. Idan kana so kuɗinka ma su cika cif cif har ma ka samu riba, to ba nan ya kamata ka sayi Nigerian Naira ba. Da suna sayar ita a naira ɗaɗɗaya, to ba ka faɗuwa. Idan ka sayi ta 20,000, za su turo maka 20,000 ɗinka. Yanzu sun mai da shi ₦97. A halin yanzu in ka sayi na 20,000, za su ɗebe maka 600. To ga inda nake ba mutane shawara nan. Su zo su sayi a BUSD. Wannan token ɗin shine zai baka cikakken kuɗinka har ma ka samu riba. Don yanzu idan ka sayi na 20,000, shi wannan BUSD ɗin za ka samu kusan ₦300. In ka yi converting ɗin shi to Nigerian Naira, za ka samu kusan ₦300. Kamar misali yanzu, ba wannan ba, wannan dubu, bari mu samu wanda ya sa kamar dubu daga 10,000 zuwa dubu sama 20,000 kamar misali haka. Sai mu sayi a wurin shi. Yauwa, kamar misali wannan. To idan ka sa ₦20,000, ka ga zai baka 33.70. Ka gani 33.70 ɗin nan ya kai kusan 20,300. Ka ga can kuma in ka sayi Nigerian Naira za su baka 19,400. Ka ga nan har ka ma samu ribar 300 idan ka yi converting ɗin shi to Nigerian Naira. To amma bari in baku misali don wasu suna iya ba su fahimta ba. Yanzu kamar misali ka zo wurin converting ɗin ga, wurin converting ɗin ga, sai mu ɗan jira ya gama loading. Yauwa, to idan ka zo nan wurin converting ɗin, sai ka sa BUSD, sai ka sa to Nigerian Naira, za ka ga abun da ya kama. Misali, yauwa, sai ka sa can ina ganin 33 ne, 33.70, sai ka diba ka gani. Ka ga abun da ya kama, ka ga har da 389. Ka ga kana da riba. Can ko in ka sayi Nigerian Naira za ka kusan faɗuwa ma har kusan 600 za su ɗebe maka. To wannan ne nake ba mutane shawara, idan za a yi P2P a dingi sayan wannan token ɗin, wannan BUSD ɗin ta gehen shi a yi P2P ya yi sauƙi bisa ka sayi ta Nigerian Naira za ka faɗi ne. Eh, wannan shi ne kawai. Su wa'innan suna kasuwanci ne, amma ta wannan gehen ba za ka faɗi a shi wannan abun gaba. Shi wannan kuɗinka ta P2P ba. Ka ga nan suna saye a kan ₦97 suke sayan duk naira ɗaya. To idan ka sayi na 20,000 wa 600, to idan ka sayi na 40,000, 1,200 za su ɗebe maka. To nan idan ka sayi na 40,000 kana da ribar 800. Ba ma wai ka faɗi ba, kana da ma ribar 800 nan wurin BUSD ɗin nan. Ka gane shi nan. Idan ka sayi na 40,000 kana da ribar 800 BUSD. Idan ka sayi na 50,000 kana da ribar kusan 1,200 kenan. Nan kuma wurin Nigerian Naira ɗin nan, idan ka sayi na 40,000 ka faɗi, ka faɗi 1,200. Idan ka sayi na 50,000 ka faɗi kusan ₦1,400 zuwa 1,500. Wannan nake ba ku shawara, idan za ku yi P2P ku zo wurin BUSD ɗin nan ku saye. Sannan kuma ka saye, in ka tashi sayarwa ka sayar. Kana iya ka sayi BUSD ɗin, in buƙatar ka ta naira ne, ka je ka yi converting shi to naira, ka dawo ka saida abunka. Wannan shi ne. Kuma in za ka sayar nan ma sai ka danna sell, ka zo ka saida abunka, ga farashin yadda suke saye. To ya hi ka je ka yi P2P daga Nigerian Naira. Wannan kawai shine bayanin. Assalamu alaikum.